A fadar sarkin Kano sai aka sa wani carpet. Carpet ɗin an rubuta Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano ko? Da mutane sai suka gani, sai aka yi ta complain, ba daidai ba ne a bar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana taka shi. Wanda sarki da kansa ya fito ya bayani cewa ga muktasar, ga shuruh na muktasar da ya kawo, amma sai magana akan wato wulaƙanta sunan Allah irin ta fuskar a jefa shi cikin ƙazanta ko sunan annabawa. Muna gane a fahimtarsa suna da ya zama mutlak, kawai an cewa ne amma ba annabi ake nufi, dan kai wannan ba kai laifi ba. Amma da za a sa alaihi salatu wassalam, ko misali a rubuta Muhammad kuma a sa Rasulullah, to ana nufin annabi kai tsayin ka taka, to wannan wulakanci ne ga sunan annabi kuma ridda. To maganar da ya faɗa tana nan, amma abin da ake so a fahimta shine duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka yi ladabi a kansa. Muna gane? Shi sa wani da ya magana ya rubutu akan mafahim yajibu an tusahhah, ma'ana wani Al'alawi al-Maliki ya yi magana akan waɗansu fahimtoci da ya kamata a gyara su. Daga ci ya kama magana Imam Malik cewa Imam Malik baya tafiya a garin Madina da takalmi ko akan abin hawa saboda girmamawa ga ƙasar da ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a gan shi a garin Madina yana taka Madina da takalmi ba, ko yana hawa kan abin hawa yana taka ƙasar don girmamawa. Ko da wancan abin ba laifi ba ne, to kaga abin da ya kamata a yi sai a cire don me? Don girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da manzon sallama ya faɗa, amma malamai da yawa sukan yi musu tawili. Muna ganewa? Saboda girmamawa ga Annabi sallama. Yanzu wani mutum a hadisin Muslim ya zo ya ce da Annabi sallama, "Ina mahaifina yake?" Ya ce yana wuta. Daga baya Annabi sallama ya kira shi ya ce masa, "Inna abi wa abaka finnari." Hadisi ne a cikin Muslim. Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, ba fa iyayensa ake nufi ba, Abu Talib ake nufi. Muna gane me yasa aka yi wannan tawilin? Waɗancan malamai suka yi wannan tawilin saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisi na nan cikin Muslim, tabbatacce ne, saboda girmamawa. Da yawa wasu ba sa yadda su sa suna. In za ga a ƙasar mu ta Hausa, idan an ce Muhammadu, aka sa mutum suna Muhammad, za ka ji ana ce mai Inuwa ko Gida da ko wani suna daban, saboda kawai ne ya kira Muhammad ya zaga. Amma ka kira Inuwa, ba sunan Annabi ba ne, Gida da ba sunansa ba ne. Muna gane ha? Wasu sun tashi sai sa Muhammad Awwal. Muna gane ha? In mutum ya tashi sai ya zagi Awwal, amma ba zai zagi Muhammad ba, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane masu imani, masu girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya kamata shine a janye wannan, shine daidai. Kuma ina tabbatar ma da wani Ahlus Sunna ne yayi wannan, ba dan ɗariƙa ne yayi wannan ba, da yanzu an ce ai Ahlus Sunna sun rena Annabi. Wanda su kuma yan ɗariƙa fa sun fi Ahlus Sunna yin magana da kana kallon tare ni ce ga Annabi. Yanzu bari ma misali, mutum ne ya zo ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya, wannan ba reni ba ne ga Annabi? Akwai wanda ya zo akan maulidi ya ce ko Annabi ya hana sai mun yi. Da Allah, wannan ba reni ba ne? Raini ne. In ba reni ba, Annabi ya ce kada a yi, yanzu mahaifinka ya ce kada kai, ka ce baba sai na yi. To manzo Allah sallama ya fi mahaifinka girman haƙƙi a kanka. Dan shi Allah maɗaukin sarki ya faɗa abubuwa guda uku bayan ya ambaci iyayen naka, kuma ya ce in ka fi son su sama da abubuwa guda uku, to ba ruwan Allah da kai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Idan iyayenku da 'ya'yanku da matanku da danginku, muna gane, Da dukiyar da kuke tsururota, da gidajen da kuke zama, da kasuwancinku, da matayenku, in kun ji waɗannan kun fi son su sama da Allah, sama da manzala sallama, sama da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da al'amarin sama. Na Allah ba ruwansa da ku. Kuma da ƙarshe Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah ba ya shirye da mutane da suke fasikai ne. Shine Imamu a wannan mai Ashifa, Al-Qadi Iyad, da ya zo yana bayani akan wannan aya a cikin Ashifa, sai yake cewa fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta zama hujja da dalili da kwadaitarwa akan ƙaunar Annabi sallallahu wajibcin lazumta mutum ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kai daga ƙarshe ma sai Allah ya ce shi ya zaman su. Cikon ayar kuma Allah sai ya fasikantar da duk wanda ya fifita Annabi sallallahu da Allah da jihadi akan waɗannan abubuwan, ya ce wallahu la yahdil qawmal fasikin. To da haka a cire shi ne abin da ya fi. Sunan manzala sallama ya fi ƙarfin a taka shi, ko da da waccan hujjar da sarki ya faɗa. To sarki kuma kamata ya cire, ba dan kuma ba sai dan nuna ladabi da girmama ga manzala sallama. Ina tabbatar ma da Ahlus sunna ne suka yi da yanzu ana na aja sun rena Annabi, kuma ba wanda ya kai yan bid'a rena Allah da rena manzala sallama. Su kirkiri ƙarya su danganta wa Allah, ba su damu ba, ba ruwansu. Wani ya zo ya ce an mai wahayi, ba wani abun nan. Wani ya zo ya ce ma ya ga Allah, wani ya zo ya ce ma ya ga Annabi. Maulidin mana ce aka yi ga wata yarinya wata ga Annabi wa a fili, wata gan shi. To ta zo ta gaya mana wace sifa ce tasa. Ai wani ya ce da Abdullahi dan Abbas ya ce masa ya ga Annabi, ya ce zo su fanta min shi. Ya ce na gan shi da sifa kaza da sifa kaza da sifa kaza. Ya ce ko da ganin sa kai to haka za ka siffanta shi, lalle Annabi ka gani. Kamar wata shekara ne wannan shi a yi mafarki, ya ce wai ya ga Ibrahim ya yi mafarki da Annabi da irin tsagen Zakzaky. To ga wannan ba Annabi ka gani ba, shaidan ka gani, ba Annabi ka gani ba. Almizan aka buga, wai ya ga Annabi wai da irin tsagen Zakzaky. Ka ji ƙarya. In ka ce ka ga Annabi, gaya mana wata sifa ce. Ai an rubuta littattafai akan ashama'il ko na manzala sallama, wani ma mun karanta shi a masallacin Itkanu. Sai mu kalli sifofin da suka tabbata a hadisi su ka gani. In ka ce mana ka ga baki, to ƙarya kake. In ka ce mana ka ga ɗan gajere, ƙarya kake. In ka ce ka ga dogon zankalali, ƙarya kake. In ka ce ka ga wani raman mai kyamurare, to duk ƙarya kake. In ka ce ka gan shi mai muci mucin ido, ƙarya kake. In ka ce ka ga wani mai katon baki, duk ƙarya kake. Sai ka ga mana sifofin da muka karanta a cikin hadisai ingantattu. In mun ga haka ne sai mu ce eh, ka ga Annabi. Amma sai ta ƙarya, wannan ya ga Annabi, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ba a gina addini akan ƙarya. Kuma ni abin da ya fi bani mamaki, sai ga mutum ya san fa ƙarya yake, sai ya kama zage zage. To me kai ka ga zagi? Kai da aka ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, me na zagi? Shi sa Malam Ja'far ya faɗo ta magana, magana kullum tana ƙatar da ni. Yace wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai yayi ruwan aya, yayi ruwan hadisi. Amma duk lokacin da ga mutum yana zagi ko yana cewa a dakiwa ne, ai ba hujja ne, ta ƙare. Amma in dai da hujjar, to ba zai haka ba. Sai ce abu kaza da na faɗa ga ingantaccen hadisi, abu na kaza na faɗa ga aya Alqur'ani, abu na kaza na faɗa ga sahabin da ya faɗa. Shikenan kayi addini. Allah ta'ala shirya da mu.